Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce dandalin na sada zumunta na Twitter ya amince ya buɗe ofishinsa a Najeriya a shekarar 2022. Ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad shine ya sanar da hakan a ganawarsa da manema labarai a fadar gwamnatin tarayya a ƙarshen zaman majalisar zartaswa ta tarayyar ta yanar gizo a ranar Laraba. Alhaji Lai Muhammad ya ce gwamnatin tarayya ta tattauna sau da dama da Twitter, inda ya ƙara da cewa ana samun ci gaba. Ya bayyana cewa za a janye dakatarwar da aka yi wa shafin na Twitter nan ba da jimawa ba. Idan ba a manta ba, a ranar 5 ga watan Yunin shekarar 2021 da muke ciki gwamnatin tarayya ta hana Twitter aiki a hukumance bayan da ta hana kamfanin aiki a Najeriya sakamakon goge saƙon Twitter da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa a shafinsa game da 'yan ƙungiyar IPOB masu rajin kafa ƙasar Biafra a dandalin sada zumunta ya yi. A nan kuma, a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ƙamari, Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya yi kira ga takwarorinsa na arewacin Najeriya da ma gwamnatin tarayya da su haɗa gwiwa wajen samo mafita mai ɗorewa. Gwamna Matawalle ya bayyana mahimmancin ɗaukar matakin bai ɗaya a tsakanin gwamnatocin jihohin Arewa da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya domin magance matsalolin tsaro da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a yankin. Matawalle, wanda ya taɓo batutuwa daban-daban, ya kuma buƙaci wato shugabannin Arewa da su mayar da hankali akan ababen da suke damun al'umma a maimakon siyasa kawai. Har yanzu dai Gwamna Nasiru El Rufai na jihar Kaduna na ci gaba da jaddada matsayinsa na ƙin amincewa da yin sulhu da 'yan bindiga da ke ci gaba da addabar al'ummar yankin arewa maso yammacin Najeriya. Yanzu kuma sai arewa maso gabas, inda gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya saka marayu fiye da 5,000 waɗanda iyayensu suka mutu a rikicin Boko Haram a makaranta. Gwamna Zulum, wanda shi da kansa ya kai yaran makaranta a Monguno a bisa jagorancin ɗaukar bayanan su, ya shafe kwanaki 2 yana tantance ɗaliban da yawansu ya kai 5,361. Sanarwar da kakakin gwamnatin Isa Gusau ya fitar ta ce yaran da shekarunsu ke tsakanin 7 zuwa 13 kowannensu za a ke ba su kayan makaranta da littattafan karatu da abinci kyauta. Gwamnan ya kuma sanar da cewa zai ɗau malaman Islamiyya domin riƙa koyar da su masu kula da yaran da sauran manyan da ke da ra'ayoyin koyon karatu. Sanarwar ta kuma ce gwamnan ya amince da baiwa yaran rundunar farin kaya ta Civilian JTF da mafarauta da 'yan vigilante da ke yaƙi da Boko Haram tallafin karatu daga matakin firamare har zuwa makarantun gaba da sakandare. Zulum ya ce yana fatan irin waɗannan shirye-shirye nasu za su taimaka wajen ganin makomar yaran ta inganta a fannin ilimin boko da na addini. Tawagar wasu lauyoyi 13 daga shiyar arewacin Najeriya sun yi tayin tsayawa Abba Kyari kyauta a tuhumar da ake masa akan rashawa. Abba Kyari, wanda tsohon shugaban tawagar tattara bayanan sirri ce ta Police Intelligence Response Team IRT kafin a dakatar da shi, hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI tana zarginsa da karɓar rashawa. Jaridar Punch ta ruwaito kakakin tawagar lauyoyin Sunusi Baffa Salisu a wata sanarwa yana cewa lauyoyin da suka yi wannan tayin sun fito ne daga yankunan jihohin arewacin Najeriya 19. A cewarsa, fitowarsu domin bayyana matsayinsu ya biyo bayan kiraye-kirayen da aka riƙa yi musu daga gamayyar ƙungiyoyin 'yan arewa. Salisu ya ce za su nazarci tuhume-tuhumen da ake yi wa Abba Kyari da buƙatar miƙa shi ga hukumar FBI da kuma gaskiyar alaƙarsa da fitaccen mai damfarar nan Ramon Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi. Ƙungiyar haɗakar al'ummar Arewa ta yi kira ga hukumar kwastam ta Najeriya da ta gaggauta dakatar da jami'anta da ke aikin binciken ƙwaƙwaf a kan iyakokin ƙasar nan da ke jihar Katsina. A cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ƙungiyar ta aike ga shugaban hukumar kwastam na ƙasa dangane da yawaitar kisan da jami'anta, wato jami'ansa da ke aiki a aikin binciken ƙwaƙwaf ke yi Babban jami'in ƙungiyar mai kula da shiyar Arewa maso Yamma, Comrade Jamilu Aliyu Ciranci, ya ce jami'an sun halaka kimanin mutane 10 a garin Jibiya a ranar Litinin sakamakon yin tuƙin ganganci. Comrade Ciranci ya kuma umarci hukumar da ta gaggauta biyan diyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar aikin jami'an na hukumar. Haka kuma ya buƙaci hukumar da ta ci gaba da ɗaukar nauyin sauran mutanen da ke jinya sakamakon hatsarin da jami'an suka jawo har sai sun warke, sannan su riƙa ba da taimako ga iyalansu duba da matsin tattalin arzikin da ake fama da shi. Haka zalika ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su gargaɗi jami'an hukumar ta kwastam su daina biyo waɗanda ake zargi da sana'ar fasa ƙwauri har cikin gari.
A babban makasudin da ya tara mu a wannan wuri shine irin al'amarin da ya faru a ƙaramar hukumar Jibiya tsakanin mutanen Jibiya da kuma hukuma, wato Nigerian Customs Service, hukumar fasa kwamri ta ƙasa, by extension kuma abin da ya shahi al'ummar jihar Katsina, saboda duk sanda wani ɗan uwanka ya shiga cikin wani yanayi, kai ma ka shiga cikin wannan yanayi. Babu ko shakka abin da ya faru yana tare da ganganci, yana tare da sakaci, yana tare da son zuciya, kuma yana tare da son ra'ayi na su waɗannan jami'an custom, inda suka je suka faɗa cikin al'umma. Kamar yadda labari ya zo mu cewa sun biyo wani ne wanda suke zargin cewa ya ɗauko shinkafa, suka biyo shi, suka kasa takura motar su saboda tsananin gudu da suke tafe da shi, har suka je suka faɗa suka samu mutane wajen 20 suka bige. A yanzu da muke wannan magana akwai tabbacin cewa mutum 10 Allah ya masa rasuwa, wasu kuma suna asibiti. Cikin waɗanda ba su lahiyan ma a yanzu haka akwai waɗanda ke gida suna can kwanci. Babu ko shakka babban tashin hankalin shine a sadda wannan al'amarin ya faru, ita hukumar custom da ya kamata ta zo ta tsaya ta ga ta kula da waɗannan mutanen ba ta samu yin haka ba.
To nan kuma 'yan majalisar jihar Bauchi sun kammala wani taron bita na yini 2 a jihar Kano akan sharuɗa da ƙa'idojin aiki, wato aiki da dokar 'yancin kashe kuɗaɗe ga majalisun dokokin Najeriya, wacce zaurukan majalisun tarayya suka yi kusan shekara guda da ta gabata. Sai dai shugaban majalisar dokokin jihar Bauchi, Abubakar Suleiman, wanda kuma shine jagoran ƙungiyar shugabannin majalisun dokokin Najeriya, ya ce zuwa yanzu jihohi 10 ne kawai suka fara aiki da dokar daga cikin 36 na tarayyar ƙasar nan. Batun aiwatar da wannan doka shine babban ƙalubalen da ke gaba bayan shafe shekaru da dama ana gwagwarmaya wacce ta riƙa samun turjiya daga ɓangarorin gwamnoni, kuma daga bisani an samu nasara. Abubakar Suleiman ya ce jihohin irin su Lagos da Delta sun fara amfani da wannan doka, amma wasu suna jan kafa saboda matsaloli wajen aiwatarwa. Sai dai masana kimiyyar siyasa da ke sharhi akan harkokin dimokuraɗiyya na ganin akwai haƙƙi akan dukkanin majalisun jihohi da su hanzarta samar da dokar kula da sarrafa kuɗaɗe, su kuma gwamnonin su rattaba hannu akan dokar, kamar yadda Malam Kabiru Sa'idu Sufi ya ce. Bankin Duniya ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa ta biyar da ta fi karɓar bashi daga gare shi, bayan da gwamnatin ƙasar ta ciyo bashin dala biliyan 11 da miliyan 700, kwatankwacin kimanin naira tiriliyan 4 da biliyan 816. Bayanin na kunshe ne a cikin sabon rahoton da Bankin Duniyar ya fitar akan ƙasashe 10 da suka fi fuskantar hatsarin bashi a duniya. Rahoton Bankin Duniyar ya bayyana India a matsayin ƙasar da ke kan gaba a tsakanin masu karɓar bashi, inda a yanzu haka nauyin da ke kanta ya kai dala biliyan 22, sai Bangladesh a matsayi na biyu bayan karɓar jimlar bashin dala biliyan 18, a yayin da Pakistan ke biye mata da nauyin bashin dala biliyan 16 da kusan rabi. Sauran ƙasashen da ke mataki na biyar na farko sun hada da Vietnam mai ɗauke da nauyin bashin dala biliyan 14, sai kuma Najeriya mai bashin dala biliyan 11 da miliyan 700. To nan kuma wani binciken masana da ƙungiyar Heifer International ta gudanar ya bayyana cewa manoma a nahiyar Afirka ba sa samun damar da ta dace na yin amfani da sabbin na'urorin zamani wajen bunƙasa aikin noma da suke yi, abin da ke hana su samun ci gaban da ake buƙata. Rahoton ƙungiyar ta Heifer International da aka yi nazari a ƙasashe 11 da ke nahiyar Afirka ya gano cewa rashin samun na'urorin zamani wajen tafiyar da harkar noma da kuɗaɗe da kuma horarwar da ta dace na matuƙar yin illa ga ɓangaren noma da samar da abinci. Rahoton da aka yi wa lakabi da makomar aikin gona Da kuma rawar da matasa ke takawa wajen yin amfani da na'urorin zamani ya biyo bayan tambayoyi da aka yi wa matasa kusan 30,000 tare da ɗaruruwan manoma da ƙungiyoyinsu a ƙasashe da suka hada da Habasha da Kenya da Najeriya da Ghana da Senegal da kuma Tanzania. Binciken ya gano mahimmancin tallafawa matasa da kuɗaɗe domin rungumar aikin noma domin samar da ayyukan yi da farfaɗo da hanyoyin samar da abinci waɗanda annobar corona ta yi wa matuƙar illa. A nan kuma sama da mutane 204 kwalara ta kashe a ƙananan hukumomin jihar Kebbi a cewar kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN. Binciken ya nuna cewa sama da mutane 2,551 aka kwantar a asibiti tun bayan barkewar cutar. A ranar Laraba, an ruwaito jami'an kiwon lafiyar jihar na cewa cutar ta yaɗu a tsakanin ƙananan hukumomi 20. Hukumomin jihar sun ce akwai buƙatar mutane su ankara da irin waɗannan cututtuka masu yaɗuwa da inganta lafiyarsu da kuma tsaftarsu. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce mutum 790 ne suka sake kamuwa da annobar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 574 ɗauke da cutar. Akwai kuma Rivers mai mutum 83, sai Ondo mai mutum 38 da kuma Ogun mai mutum 31. Jihar Oyo ma an samu mutane 23, Delta da mutum 10 da kuma Abuja mai mutum 9. Sauran jihohin da aka samu masu ɗauke da cutar sun haɗa da Ekiti mai mutane 7, sai Edo da mutum 6, Osun na da 4, Anambra da 2, Bayelsa ma na da mutum 2, sai kuma Filato mai mutum guda. A jimlata dai adadin mutanen da suka kamu a faɗin tarayyar ƙasar nan sun kai mutum 179,908, sai dai mutum 166,203 sun warke. Akwai kuma mutum 2,195 da suka mutu. A wannan karan ma ba a samu masu ɗauke da cutar ba a jihohin Kano da Nasarawa da Sokoto. A nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To amma dai kafin sannan za ku ji cewa Majalisar Zartaswa ta amince da dawo da karɓar haraji daga ababen hawan da ke bin manyan hanyoyin tarayyar ƙasar nan. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda taron Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince da sake dawowa da harajin da ake karɓa daga motoci a manyan tituna da ke faɗin ƙasar nan. Sai dai harajin ba zai shafi motocin gwamnati ko na sojoji da ma'aikatu da babura da kekuna ba. Ministan ayyuka da gidaje Babatunde Raji Fashola da ke ba da wannan tabbaci a ranar Laraba a Abuja ya ce an ɗau matakin ne domin ƙara hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Sannan ya ce dama tun a zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a shekarar 2003 aka ƙirƙiro wannan haraji, amma aka watsar, domin haka yanzu za a dawo da shi. Ministan ya ce ƙananan motoci za su riƙa biyan naira 200, sannan manyan motoci kuma su biya 500. Katafaren kamfanin haƙar mai na Shell da ke Najeriya ya amince ya biya al'ummomin Niger Delta Euro miliyan 95, kusan naira biliyan 50, a matsayin diyya saboda gurɓata muhallin da ya yi a wajen kwararan mai, wato kwararan mansa a shekarun 1970. Mai magana da yawun kamfanin a Najeriya ya bayyana cewa yarjejeniyar, wato ya bayyana cimma yarjejeniyar sakamakon shari'ar da aka yi ta yi a tsakanin ɓangarorin biyu Akan gurɓatawa jama'ar yankin muhallinsu sakamakon zubar mai a cikin ruwa. Lauyan da ke wakiltar al'ummar Ejema Ebubu da ke jihar Rivers, Aloysius Nwosu, ya tabbatar da matakin, inda yake cewa kamfanin na Shell ya kawo ƙarshen duk wata dabara ta kaucewa sauke nauyin da ke kansa, saboda haka ya amince ya biya diyyar. Nwosu ya bayyana matakin a matsayin jajircewar al'ummomin yankin akan yadda kamfanin Shell ya yi musu illa, musamman a yankin Ogoni, da kuma buƙatar yin gyara. Ita ma ƙungiyar MOSOP da ke kare muradan jama'ar yankin ta yaba da matakin, wanda ta ce zai rage raɗaɗin da mutanen yankin ke fuskanta. Tun da fari dai kamfanin na Shell ya ƙi ɗaukar alhakin kwararar man, wanda ya ce wasu ne suka haifar da shi a lokacin yaƙin basasar Najeriya a tsakanin shekarun 1967 zuwa 1970, inda ya yi zargin cewa an yi amfani da lokacin ne wajen fasa masa bututun na mai. Daga ƙetare kuma, a Alhamis ɗin nan ne al'ummar Zambia ke jefa ƙuri'unsu a zaɓukan da za a yi a faɗin ƙasar da suka haɗa da na shugaban ƙasa. An girke dubban jami'an tsaro a ko'ina a yayin da masu sa idanu daga ƙasashen waje ke shirin ganin yadda zaɓen zai gudana. Shugaba Edgar Lungu na neman zarcewa a karo na biyu, to amma yana fuskantar ƙalubale daga ɗan takarar jam'iyyar adawa Hakainde Hichilema. Hukumar al'ummomin Zambia na fama da matsin tattalin arziki da kuma rashin aikin yi, musamman ma a tsakanin matasa. Hukumar zaɓen ƙasar ta yi alkawarin ganin an gudanar da sahihin zaɓe. Shugaban Amurka ya ce bai yi nadamar janye dakarun sojansa ba daga Afghanistan a yayin da mayaƙan ke sake bunƙasa ayyukansa na ta'addanci. Mr. Joe Biden ya buƙaci shugabannin Afghanistan da su haɗa kai su taimaki ƙasarsu. Tun a shekarar 2001 dakarun Amurka ke yakar mayaƙan Taliban biyo bayan harin ranar 9 ga watan Satumba, amma yanzu ta janye dakarun. Taliban ta ƙwace kaso 9 cikin 34 na manyan biranen ƙasar a yayin da suke ci gaba da kai hare-hare ƙwace wasu. Yayin ganawa da 'yan jarida a ranar Talata a fadar shugaban ƙasa, Mr. Biden ya ce a baya Amurka ta riƙe alkawarin da ta yi wa Afghanistan, kamar tsare ta daga harin sararin samaniya da biyan sojoji albashi da samar da abinci da kayan aiki ga dakarun na Afghanistan, amma a yanzu dabara ta rage musu wajen ci gaba da yakar mayaƙan Taliban. Daga fagen wasanni kuma, Chelsea ta doke Villarreal a bugun fenalti da ci 6-5 inda ta lashe kofin UEFA Super Cup na bana. Tun a farkon ƙungiyoyin sun tashi kunnen doki ci 1-1 a karawar da suka yi a ranar Laraba. Hakan ya sa suka je ƙarin lokaci, daga nan suka je bugun daga kai sai mai tsaron raga. Chelsea ta fara cin ƙwallo ta hannun Hakim Ziyech a minti na 27 da fara wasa, sannan Villarreal ta farke ta hannun Gerard Moreno ana saura mintuna 7 a tashi daga wasan. Villarreal ta barar da penalty ta hannun Raul Albiol, wanda ya buga ƙwallon da mai tsaron ragar Chelsea Kepa Arrizabalaga ya tare. An buga UEFA Super Cup a tsakanin wacce ta lashe Champions League a kakar da ta gabata, wato Chelsea kenan, da kuma wacce ta ɗauki Europa League, Villarreal kenan. A nan kuma, Romelu Lukaku na dab da kammala komawa tsohuwar kungiyarsa ta Chelsea bayan da kungiyarsa Inter Milan ta aminta da tayin fam miliyan 97 da rabi. Wata majiya ta ce tuni dan wasan mai shekaru 28 ya isa birnin London daga Milan. Manchester United na dab da sanar da sayan mai tsaron bayan Faransa Raphael Varane daga Real Madrid a Alhamis ɗin nan, a cewar jaridar The Sun. Ita kuma Chelsea ta aminta da tayin fam miliyan 34 da Roma ta yi mata akan dan wasan gabanta Tammy Abraham mai shekaru 23, a cewar jaridar The Goal. To amma akwai rahotannin da ke cewa ita ma Arsenal ɗin ta ce za ta taya ɗan wasan matsawar ta sai da Alexander Lacazette zuwa Roma. Wata majiya na cewa Barcelona na bin tsohon dan wasanta Lionel Messi bashin fam miliyan 33 a matsayin la'ada Daga kuɗin yarjejeniyar da ya kulla da ƙungiyarsa ta PSG. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.